Ƙarfe 5 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, ƙarfe 4 agogon TU da Ghana. Sashen Hausa na Radio France International ke magana.
Karibullah Abdulhamid na Madobi.
To masu sauraro, barkanmu da wannan yammaci, ga kanin labaran duniya. Bayan buɗe yaƙin neman zaɓe a Najeriya, masana na jan hankalin 'yan siyasa su guji fushin talakawan ƙasar a yayin kaɗa ƙuri'a. A daidai lokacin da tuni Atiku Abubakar na ADC ya sha alwashin dawo da tallafin man fetur muddin aka zaɓe shi a 2027. A jamhuriyar Nijar, matasan yankin da ake samun mai a Agadas sun buƙaci gwamnati da ta samar da ayyukan yi a Kafra da ake haƙo mai. Bayanai sun nuna cewa haɗarin jirgi mai saukar ungulu na masu yawon buɗe ido da ya faru a Kenya ya ritsa da wasu Amurkawa da wani babban jami'in ƙasar Ecuador. Shugaban Amurka Donald Trump ya ƙaddamar da yaƙin tattalin arziki kan Iran tare da gargaɗin ƙasashe da kamfanoni kada su yi hulɗa da ita. To ga labaran bi da bi. Masana siyasa da na tattalin arziki sun yi gargaɗin cewa al'adar raba kuɗi da abinci ba za ta sake yin tasiri a zaɓen Najeriya na 2027 ba, saboda talauci ya sa mutane sun fahimci muhimmancin zaɓen shugaba na gari, don haka 'yan siyasa su kiyayi fashin 'yan ƙasar a bakin akwatunan zaɓe. Shamsiya Haruna ta yi duba kan wannan batu, ga kuma rahoton da ta haɗa kai.
Fusatattun 'yan ƙasa da matasa dai sun shirya amfani da ƙuri'arsu wajen ɗaukar fansa yayin da 'yan siyasa ke sauya dabarun yaƙin neman zaɓe don dacewa da wannan sabon yanayi. Ko da yake masana siyasa irin su Farfesa Kamilu Sani Fagge daga Najeriya na ganin cewa har yanzu akwai waɗanda 'yan siyasar ka iya yaudarar su saboda matsin rayuwa.
Ko da a gurare da yawa yanzu an samu wayewar kai, amma gaskiya a lunguna da saƙo na Najeriya, wanda shine mafi akasarin masu ƙuri'a suke, za a yi amfani da wannan kuma za a samu mafi akasarin masu zaɓe su bi yari masu sha kiɗa.
A gefe guda kuma fusatattun 'yan ƙasa sun nuna cewa sun shirya tsab domin ɗaukar fansa ta hanyar amfani da ƙuri'arsu.
Inda aka kuskuren akan taliya guda ɗaya ko shinkafa rabin kwano ko kwano ɗaya baka je ka zaɓo abin da sai an yi shekara 4 ana cin uban mara ne talakawa, gaskiya ana ganin ba daidai ba.
Ra'ayina ne, na fi son mutum ya karɓa, amma kuma in ya je ya zaɓi cancanta.
Ko da yake 'yan siyasa musamman na jam'iyyun hamayya sun fara sauya dabarun yaƙin neman zaɓe domin dacewa da halin da ake ciki. Barista Haruna Garba Magashi shine mataimakin ɗan takarar shugabancin Najeriya a jam'iyyar AAC.
To muna sa rai 'yan Najeriya yanzu kansu ya waye, azaba da wahala da aka sha ba a taɓa ganin irin ta ba a Najeriya a wannan karan. Kiran mu dai ga talakawa shine ku zaɓi cancanta.
Wannan sauyin tunani ya nuna cewa zaɓen 2027 zai kasance na gwagwarmayar neman sauyi da kishin ƙasa maimakon siyasar abinci da kuɗi, inda fusatattun 'yan Najeriya ke kallon wannan zaɓe a matsayin damar ƙarshe ta ceto makomar ƙasar.
A gaida Shamsiya Haruna. To yayin da aka fara yaƙin neman zaɓen a Najeriya, ɗan takarar shugaban ƙasa a ƙarƙashin inuwar jam'iyyar ADC Atiku Abubakar ya sha alwashin maido da tallafin man fetur idan har aka zaɓe shi, yana mai cewa zai sanya kafar wando ɗaya da duk wanda aka kama da laifin yin sama da faɗi da kuɗaɗen tallafin. Kowane tasiri hakan zai yi ga yaƙin neman zaɓen wato wanda wato za a gudanar a Najeriya? Tambayar kenan da Michael Kuduson ya yi wa masanin tattalin arziki wato da kuma kimiyyar siyasa Dr. Riyadu Ɗin Maitama.
Wannan dai wani abu ne da zai ja hankali matuƙa, kasancewar 'yan Najeriya sun shiga wani hali mawuyaci sakamakon cire tallafin man fetur da aka yi. A baya 'yan Najeriya ba su san muhimmancin tallafin man fetur ga rayuwarsu ba har sai da gwamnati ta cire, sannan suka ga yadda ya shafi rayuwarsu kai tsaye. Kuma kuncin rayuwa da halin matsi na tattalin arziki da al'ummar Najeriya ke ciki, duk wani ɗan takara da zai yi musu kamfen ko kuma ya tallata kansa da cewa zai kawo tallafin man fetur, wani abu ne da za a tsaya a saurara.
To a matsayinka na wanda ke nazari akan harkokin siyasa kuma wanda ya nazarci ɗabi'u na 'yan siyasa Najeriya, wannan abu ne mai yiwuwa a aikace?
To abu ne dai ko da zai yiwu yana da matuƙar wahala. Na fi ganin yana da sauƙin faɗa a kan sauƙin aiwatarwa. Ba na tunanin zai zama abu mai sauƙi ga wani shugaba izo cikin sauƙi ice zai da tallafin man fetur.
Dr. Riyadu Din Maitama daga Najeriya. Ana fargabar kusan mutum 40 sun nutse tare da rasa rayukansu a wata kifewar kwale-kwale da yake ɗauke da manoma da ke kan hanyar su ta zuwa gonaki a Gorau da ke Goronyo a jihar Sokoton Najeriya.
Rahotanni sun nuna cewa galibin waɗanda ke cikin kwale-kwalen yara ne 'yan tsakanin shekara 10 zuwa 15. Jaridar Daily Trust ta rawaito waɗanda suka shaida yadda lamarin ya faru na cewa sama da mutum 70 ne a cikin wato kwale-kwalen a lokacin da ya kife. Cikin waɗanda lamarin ya ritsa da su akwai wani mai unguwa, amma bayanai sun nuna cewar an samu nasarar ceto shi. Rundunar sojin Najeriya ta mayar da wasu sansanonin soji da ke aikin tabbatar da zaman lafiya a Jos da ke Plateau zuwa yankin ƙaramar hukumar Mangu bayan wasu jerin hare-hare a yankin. Sauya sansanonin wuri na zuwa ne da zimmar daƙile hare-hare da ake fuskanta a yankin na Mangu da kewaye. To matasan yankin da ake samar da ɗanyen mai a jihar Agadas ta jamhuriyar Nijar sun yi kira ga gwamnati da ta ɗauki matakai domin samar da ayyukan yi a wajen haƙar mai na Kafra da ke iyaka da Algeria. Tun bayan buɗe rijiyar farko ta Kafra da ke iyaka da yankin da Algeria, matasan suka fara miƙa wannan buƙata ga gwamnati domin ta ƙara himma wajen samar musu da ayyukan yi domin rage zaman banza da rashin aikin yi tsakanin matasa. Michael Kuduson na ɗauke da rahoto a kai.
A cewar Abdulkadir Habad, daraktan da ke kula da ci gaba a kamfanin Enafo, an tsara haƙar rijiyar farko zuwa zurfin kusan mita 4,000. Dangane da jadawalin aikin, an tsara cewa haƙar rijiyar zai ɗauki tsawon kwanaki 120 kafin kammalawa. Sai dai akwai kyakkyawan fatan cewa za a iya kammala aikin kafin cikar wannan wa'adi. Ƙungiyoyin matasa na ganin wannan wata dama ce da za ta rage zaman banza da suke fama da shi, a cewar shugaban matasan yankin Kawar.
Mutane na departamentin Bilma ba su da aiki ne, kama ga Allah ya kawo aiki, kuma saboda abubuwan da suna faru dukkan rashin aiki ne, wanda mutum wanda bai da aiki komai iya samu su matasa in ka sa mishi aiki hankali su kwance, kama manyan su hankali su kwance, kama Allah ya yarda kamar Nijar ya cin gaba. Kuma mai petro wannan ba departamentin Bilma su kire bane, har Nijar cin gaba da ma kowa mun kira shi.
A nasu ɓangaren, ƙungiyoyin fararen hula sun bayyana cewa rashin ɗaukar matasa aiki ba shi bane na farko. Ga wakilin ƙungiyoyin fararen hular.
Akwai sote da yawa a nan Kawar wanda ba a ɗaukar yaran Kawar aiki. Kenan ya kamata kamfani ya zo, alheri ya zo, a ci shi tare da 'yan gari kwa. Parce que on a parlé de souveraineté, labusanni ne ko? To labusanni mu ma muna ciki. Kenan muna son hukuma kare mance da yaran mu. Un, babu zinariya ya ƙare. Deux, babu aiki a Libi. Kenan troisièmement wanga shine zai zama aikin mu.
Sabuwar matatar mai ta Kafra na ɗaya daga cikin cibiyoyin da masana ke ganin za ta kasance mafita ga matasan da ke fama da zaman banza.
To an gaida Michael Kuduson, yanzu kuma sai mu ji.